Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gindaya wasu sharuɗa ga Sarki Sunusi wanda ya ce su ne matakin tabbatar da sulhu tsakaninsa da Sarkin na Kano. Gwamna Ganduje ya bayyana hakan ne a wata takarda mai ɗauke da sa hannun Kwamishinan Watsa Labarai na Jihar Kano, Comrade Muhammad Garba. Daga cikin sharuɗan da Gwamna Ganduje ya gindaya wa Sarki, akwai batun cewa sai Sarkin Kano ya fito fili ya nemi afuwar gwamna tare da al'ummar jihar Kano game da wulaƙanta darajar masarautar Kano da ya yi ta hanyar tsoma baki a harkar siyasa. Har ila yau, Gwamna Ganduje ya bayyana cewa akwai buƙatar sarki ya yi mu'amala ta aiki da sababbin sarakunan masarauta. Bichi, Sarkin Gaya, Sarkin Rano da kuma Sarkin Ƙaraye da aka ƙirƙira guda huɗu a matsayinsa na shugaban sarakuna. Akwai buƙatar sarki ya yi amfani da gogewarsa wajen jagorantar sababbin sarakunan tare da ganin sun yi abin da ya kamata wajen ciyar da jihar gaba ta fuskar zamantakewa da tattalin arziki. Wannan shi ne sharuɗan da gwamnan jiha ta gindaya wa Sarki Sunusi, amma to har yanzu masarautar ba ta mayar da martani ba a kan sharuɗan na gwamnatin jihar ba.